أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin Ka'aba. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like ɗin bidiyon idan ya fa'idantar da ku, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya ga Ka'aba ainihin a mafarki, to wannan mai mafarki abin ma bishara ne da wani alkhairi da yake fuskanta ko kuma wani sharri da ya ba baya. Wanda ya riga da ya nufa sharrin, to amma ya ba sharrin baya, abin ya wuce. So wannan wanda ya mafarki ya ga yana sallah a Ka'aba, to wannan zai makani daga wani shugaba maɗaukaki, sannan zai samu aminci daga maƙiyinsa, kuma zai samu alkhairai insha Allah. Amma kuma wanda kuma sai mafarki ya ga yana sallah a can sama da Ka'aba, sai ya ga saman Ka'aba yana sallah, to wannan mai mafarki yana nufin shi mai mafarkin zai yi ridda, zai fita daga cikin addinin Musulunci. Allah ya kiyaye mu. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga Ka'aba ta rushe, sai mafarki da Ka'aba sai ga ta rushe, to wannan mai mafarki, mafarkin shi na nuni da yana wasa da sallah kenan, sai ya canza ya gyara. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana ɗawafi a gefen Ka'aba ko kuma yana aikata wani aiki na ibada daga cikin ainihin ibadun aikin haji a gefen Ka'aba, to wannan mai mafarki, mafarkin shi na nuni da zai kasance mai wa sarki hidima ko wani malami ko wani ainihin mai bauta, bawan Allah kenan, mai bautan Ubangiji, ko mahaifi ko mahaifiya ko mata ko wani shugaba dai insha Allahu. A nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar mafarkin Ka'aba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like ɗin bidiyon idan ya fa'idantar da ku, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. A kuma har kullum muna nan muna sauraron comment ɗinku daga sashin comment, tambayoyinku na comment a shirye muke mu ba ku amsan shi a rubuce ko mu yi muku bidiyon shi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.